Wakilan Isra'ila da na Lebanon za su zaman sulhu a birnin Washington na Amurka. Rasha ta iya na tsagaita wutar yakinta da Ira da Ukraine ta tsawon kwanaki 2. Harin ta'addanci a Mali da Jamhuriyar Congo ya halaka mutane kusan 100. Wakilan Isra'ila da na Lebanon za su yi ganawa da juna a birnin Washington na Amurka a ranakun 14 da 15 ga wannan wata na Mayu, domin tattauna hanyoyin ƙarshe na samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninsu. Duk wadda yadda sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan Lebanon da nufin kakkaba mambobin ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ce ta ba da wannan sanarwa. To sai dai bata zayyano sunayen wakilan da za su halarci zaman sulhun ba. A tsakiyar watan Afrilu da ya gabata ne ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta bisa jagorancin shugaban Amurka Donald Trump. To sai dai wannan yarjejeniya ba ta yi karko na kirki har zuwa yanzu ba. A ranar Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da ƙwarin gwiwarsa cewa cimma sulhun zaman lafiya abu ne da ka iya tabbatuwa matuƙar gwamnatin Lebanon ta jajirce wajen kwance ɗamarar Hezbollah. Rasha ta ayyana tsagaita wutar yakinta da Ukraine a wannan Alhamis, wadda za ta fara aiki cikin tsakar dare har zuwa ranar 10 ga wannan wata na Mayu. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar ta ce makasudin tsagaita wutar shine domin bikin tunawa da ranar nan da rusasshiyar tarayyar Soviet ta samu galaba akan dakarun sojin Nazi na Jamus. Shekaru 81 kenan da samun wannan nasara a lokacin yaƙin duniya na biyu. Tun a ranar Litinin shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da sanarwa cewa za a samu sararawar kaiwa Ukraine harare ta tsawon kwanaki 2. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin mutane fiye da 50 ne suka mutu a Mali sakamakon hararen ta'addanci na ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alka'ida a ƙauyukan Kori-Kori da Gomosugu na ƙasar. Kamar yadda wani jami'in gwamnatin ƙasar ya shaida kamfanin dillacin labaran Faransa AFP. To sai dai wata haɗakar ƙungiyar 'yan jarida ta WAMAPS mai bibiyar al'amuran da ke wakana a yankin Sahel ta ce alƙalaman mamatan ka iya ƙaruwa. Ƙungiyar ta ƙara da cewa wasu mutane da dama sun ɓace ba san inda suke ba, kuma an sace mutanen ƙauyukan kadarorinsu, sannan kuma an ƙona wasu. A nata ɓangaren, gwamnatin mulkin sojin Mali ta ayyana samun nasara akan 'yan ta'adda da dama bayan yi musu ƙawanya a maɓoyarsu, to sai dai bata yi wani ƙarin haske kan yadda hakan ta wakana ba. Hararen ta'addanci na ƙawancen ƙungiyar 'yan awaren Azawad da JNIM a ranakun 25 da 26 ga watan Afrilu su ne suke sanadiyar mutuwar ministan tsaron Mali Sadio Camara a birnin Bamako. To a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ma harin ta'addancin ƙungiyar Allied Democratic Forces ADF mai alaƙa da IS ya kashe mutane 36 a cikin kwanaki 2, kamar yadda hukumomin tsaron ƙasar suka tabbatar. Mutane 21 'yan tawayen na ADF suka halaka a yankin Ituri da arewacin Kivu, sannan suka kashe 15 a yankin Biakato daga ranar Talata zuwa Laraba. 'Yan tawayen Uganda ne suka kafa ADF, wadda ta kulla alakar aiki tare da IS, inda suka addabi al'ummomin da ke kan iyakokin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da kuma Uganda. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara kuma ya karanto.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za a je da manoma ke kuka da ƙarancin kayan noma na zamani a arewacin Najeriya. 'Ya'yan mara galihu sun samu makarantar zamani a jihar Katsina. Za a ji tasirin matakin wajen bunƙasa ilimi. Muna tafi da shirin mata da matasa sai kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu za mu fara da siyasa daga Arewa maso gabashin Najeriya, inda gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sha alwashin komawa garin Mubi da ke arewacin jihar Adamawa da zama domin ganin bayan ayyukan 'yan ɓata gari, wato wanda gwamnan ya yi zargin wasu ne ke ɗaukar nauyinsu. Wakilinmu da ke birnin Yola, Mubarak Aliyu Saba Yaro, na ɗauke da rahoton da ya aiko mana daga Yola.
Alwashin tarewa zuwa garin Mubin, cibiyar kasuwancin jihar Adamawa, da gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi na zuwa ne bayan da ya ce sun samu bayanai yadda wasu ɓata gari suke cin karensu babu babbaka, wanda ya ce a wannan lokacin zai sanya kafar wando ɗaya da ɓata garin da ba masu ɗaukar nauyinsu.
Yau ta'addanci ya koma cikin garin Mubi. Mun kusa mu gama da na Yola, zan dawo daga satin gobe bilayi lazi ba zaɓe nake nema ba idan ka fita don ka taɓa lafiyar mutane. Na sadakar da zaɓen nan, wallahi sai na shiga wando ɗaya. Dukkan muna da sunan ku, wallahi ko ka gudu ko mu bi ka mu kama ka mu hukunta ka.
Gidan kurkuku. Kukan kurciya jawabi.
To ko shin wannan alwashi da gwamna Fintirin ya sha magana ce ta siyasa ko kuwa abu ne da za a gani a ƙasa? Tambayar da kenan na yi wa Honorable Ahmad Lawan, mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara kan harkokin tsaro.
Farko, maganar tsaro babu maganar siyasa a ciki. Kuma kar ka manta, mai girma gwamna shi gwamna ne na jihar Adamawa. Kowa ya sani ƙoƙarin da yake na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Adamawa shine tabbatar da ko ina na zaman lafiya. Kuma wannan samame da kaga ake a mu ba wa Mubi kaɗai ake yi ba, samamen da ake a ko ina. To a na Mubi dai abin ya wuce gona da iri ne, wani mai girma gwamna ya sha alwashin cewa ka a Mubi ma zai tabbatar da cewa ya sa al'ummar Mubi da kewaye duk su zauna su yi bacci idon su biyu a rufe.
Wasu bayanai dai na bayyana cewa ɓata garin suna aiki ne ga wasu 'yan siyasa da ma yin amfani da damar wajen safarar miyagun ƙwayoyi da yin ƙwace. Alhaji Adamu Risku wani mai ruwa da tsaki ne a garin Mubi.
Abubuwan da yake faruwa mu especially kwanan nan, mu abun yana ba mu mamaki, kuma ba mu san ta ina abun ya fito ba. Matasa ne suka canja kala kaman abubuwan jeji wanda ake tsoron su. Komai darajanka, komai mutuncinka, waɗannan yaran ba za su gani ba sai sun ci maka mutunci. Dabanci daban-daban suke nuna mutanen Mubi masu mutunci ko kuma masu sana'o'i. Za a iya shiga har cikin kasuwa, har shagonka, a nuna maka makami, a karɓi kuɗi a tafi.
A safiyar wannan Alhamis ne rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta fidda sanarwar cewa ta samu nasarar kama 'yan ɓata garin 73 bayan wani samame da ta kai ƙarƙashin wani runduna haɗin gwiwa da ta yi wa suna da Operation Tsaftace Mubi. SP Suleiman Yahaya Nguroje shi da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa.
Kwamishinan 'yan sanda ya tura wato shi Deputy Commissioner of Police wanda yake harkan operations, inda muka sauko garin Mubi. Kafin nan dai mun riga mun gudanar da bincike, sannan kuma mun samu tabbacin cewa kuka da abin da ake zargin matasan da kuma wasu mutane gaskiya ne. To Allah cikin ikonsa, da muka sauko garin Mubin din muka fara gudanar da bincike da kuma operations, mun samu nasarar kama mutane 73, kuma mun yi shi ne cikin haɗaka, akwai sauran jami'an tsaro. Kuma wannan operations mun bata suna Operation Tsaftace Mubi, kuma za mu dukufa kan wannan al'amarin.
Garin Mubi dai da ke arewacin jihar Adamawa na makwabtaka ne da jamhuriyar Kamaru, wadda a baya 'yan ta'addan Boko Haram suka taɓa iko da garin. Masana harkokin tsaro na ganin cewa bayan kame 'yan ɓata garin, akwai buƙatar gwamnati ta gano tushen matsalar domin yi wa tufkar hanci. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun siyasar a Najeriya, inda manyan 'yan adawa kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana dalilinsa na ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC. A hirarsa da DW a Abuja, Sanata Kwankwaso ya ce matsalolin da suka tilasta masa barin tsohuwar jam'iyyarsa ta NNPP su ne ya samu a ADC da ya sallama da ita.
To amma akwai masu cewa ita kanta wannan NDC yadda aka mata rajistar kamar akwai sauran gyara, wani ma na cewa zai tafi kotun ita ma aiko?
To ai duk rashin ganewa ne. Ita wannan jama'iyya wanda suka nemi a yi mata rijista sun je INEC ba a yi musu rijista ba saboda alamarta. Suna ganin ta yi alama da wata alama ta wata jama'iyya. Amma suka kai ƙara kotu kamar inda doka ta tanada. Aka duba aka gani, aka tabbatar cewar magana da INEC ta faɗa ba haka ba ne. Aka yanke hukunci a je a ba ta rijista.
Akwai masu zargin cewar ku raba kan 'yan adawa ne domin biyan buƙatar kanku ba don makomar talaka ba. Me za ka ce musu?
Ito, haka dai suke faɗa, kuma dama za a sa ran za su faɗa. Amma dai shi mai hankali in ya ga ɗakin ya tsage zai faɗo, ai ya zama wajibi mutum ya ɗauki matakin da ya kamata.
An amince wannan jam'iyya za ta mai da takararta zuwa kudancin Najeriya?
To, wannan muhawara tana nan a cikin jam'iyyar NDC na ko a bar shugabanci a arewa ko a mayar da shi kudu. Kuma na tabbata nan da ɗan kwanaki kaɗan za a warware na yadda yake za mu san abin da ya dace.
Kuma a shirye kake kai aiki da Obi ko a wani irin matsayi?
Wannan jam'iyya ita ce za ta yanke hukunci, amma dai abin da na sani shine wannan ƙasa tamu Allah ya zo ya haɗa mu guri ɗaya, wanda Allah shi ne kowa sanin dalilin da ya sa wannan tsari ya kasance a wannan ƙasa tamu. Sai dai a nan na so in kira ga dukkanin al'ummar da muke da su a wannan ɓangare na arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya, da Allah mutane su yi hattara, su yi abubuwa wanda yake zai taimaka mana mu da Allah ya sa muke cikin wannan harka, musamman mu da muke siyasa a wannan matsayi na ƙasa gabaki ɗaya.
Kana ɗaya cikin wanda suka taka rawa a shekara ta 2013 zuwa 14 lokacin da jam'iyyu guda biyar kuka haɗu kuka kori PDP. A yau kuna ji kuna iya karɓar mulki ba tare da haɗakan nan ta adawa ba, kowa na yin gaban kansa?
To ai ba yin gaban kai ba ne, abu ne wanda yake ya zama wajibi a yi saboda inda aka samu kai. Kuma cikin yardar Allah za mu ci gaba da tattaunawa a tsakaninmu duka wanda muke a ɓangaren adawa, mu daɗa samun waɗansu tsare-tsare wanda za mu haɗa kai, wanda za mu yi aiki domin tabbatar da kawo canjin da al'umma suke so, canji na alheri a wannan ƙasa tamu.
To idan muka bar batun siyasa kuma, amma har yanzu a Najeriya, a halin yanzu dai tsadar kayayyakin da ke taimakawa harkokin noma a ƙasar ne na zamani ke ƙara zama babbar barazana ga manoman arewacin ƙasar wajen tunkarar daminar bana. Wanda na zuwa ne a daidai lokacin da farashin kayan abinci ke ci gaba da tashin gauran zabi. Wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da rahoto.
Tun bayan saukar damunar bana cikin wani yanayi na karuwar matsalar sauyin yanayi da lallacewar muhalli da ke shafar amfanin gona a wuraren da aka fara noma. Babban kalubalen da ƙananan manoman karkara daga arewacin Najeriya ke fama da su dai sun hada da na tsadar kayan huda da nagartattun irin shuka na zamani tare da sauran kayayyakin da ake aikace-aikacen sharan gona da su. Lamarin da ya sanya wani fitaccen manomin Kaduna, Malam Aliyu Adamu, ke cewa.
To a gaskiya a yanzu farashin ya linka kusan wani farashin ma ya linka sau 10, wani ya linka sau 8, wani ya linka sau 7 akan yadda muke siye a baya. Kamar irin masara, takin zamani da kuma kuɗin da za ka nema ma'aikaci ya taya ka noma a gonarka. Wani bin man aka yi ma ba a samun riba. To saboda haka yanzu muna roƙo ga gwamnati ta dube mu mu manoma yadda za ta taimaka mana a samu sassaucin kayan aiki.
Babu shakka dai duk da tallafin noma da gwamnatin tarayyar Najeriya da na jihohi ke baiwa manoman rani da na damuna don ƙarfafa manoman, matsalar tsadan kayayyakin noma na zamani a halin yanzu da ruwan sama ya fara sauka dai na ci gaba da jefa ƙananan manoman arewacin Najeriya shiga cikin wani yanayi a sakamakon hauhawar farashin waɗannan kayayyakin noma.
Ni ne Idris Musa, sarkin noma a nan Abakwa. A duk kayayyaki na irin wannan abin da yake kashi mu namu mu manoma muke gani da gwamnati ta riga ta manta da manoma. Amma yanzu galman shanu in ba da banka ya jima ko ba ina za galman shanu ma ba za ka same ta ma. Balantana a ce tarabtu. Amma da ka ga ƙasa ƙasa nan ma kai har ma taimako ake mana na shanu da galma ana ba mu loan. Amma yanzu ina to nagartaccen iri yanzu za ka samu. Wani sa'in za ka same sai ko za ka je Kano ko ka je Zaria.
Rahotanni sun yi nuni da yadda hukumi da ƙungiyoyi ke tallafawa manoma da kayayyakin aiki na zamani domin dai rage raɗaɗin da suke fama da su don wadata ƙasar da abinci, wanda a saboda haka ne ma dai wasu manoman ke jinjina wa gwamnatin. Sai dai duk da haka sun buƙaci gwamnatin ta riƙa tantance manoma na gaskiya, a cewar Malam Aliyu Adamu, manomin Kaduna.
Muna roƙon gwamnati ta sa ma'aikata su rinka bin mu ɗaya bayan ɗaya a gonakai, a tabbatar eh shi manomin ne, kuma a tabbatar abin da ya koka haka yake. Eh gaskiya muna ƙoƙarin inganta tsaron gonakanmu, muna kuma kira ga gwamnati za ta iya taimaka mana wajen tsaron gonakanmu. Dalili da me za ka wuni kana aiki har ka kai dare, amma da zaran ka shiga gida ka je ka huta ka ji daɗin aikin gobe, sai ka zo ka tada an ɗebe ma amfani. Abin yana mana ciwo a rayuwarmu.
A gami da wannan batu dai tuni dai ƙwararrun masana a harkar noma daga arewacin Najeriya irin su Comrade Musa Dauda ke ƙarfafa haɗin gwiwar manoma da kuma jaddada muhimmancin shigar da kamfanoni masu zaman kansu, musamman ma dai wajen samar da kayayyakin noma a rangwame tare da ci gaba da horar da manoma gami da sabbin dabarun noma na zamani.
Ga ƙananan manoma gaskiya akwai ayyuka a gabanmu. Dole ne manoma yanzu mu riƙe irin hanyoyi na da na gargajiya wanda aka riƙa amfani da su a fannin noma, a takin zamani, a wajen huɗa kuma muna amfani da shanu, aka jakuna, doki da sauran raƙuma. Yanzu duk daga baya sai muka saki muka dawo irin mechanized farming da ake yi, ana amfani da taraktoci. To dole ne yanzu za mu dawo da irin wannan al'amuran na da a dan ganin an sauƙaƙe aikin.
Ko a nan Kaduna ma dai, a ta bakin wani kusar ma'aikatar noma, gwamnatin a duk shekara na tallafawa ɗaruruwar manoma da kayayyakin huɗa da taki da sabbin dabarun noma na zamani. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Tuka da ya ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW, amma kafin mu ci gaba ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Dambarwar da ake fama da ita a tarayyar Najeriya wajen zaɓar 'yan takara a mataki daban-daban na zaɓukan da ake shirin yi a shekara ta 2027 da ma irin sauyin shekar da ake samu na 'yan siyasa sun bar baya da ƙura. Shin wannan al'amari wani abu ne da zai iya yin tasiri akan sakamakon zaɓen na Najeriya? Yaya kuma za a kwashe? Waɗannan da ma ƙarin wasu bututuwan za mu tattauna a cikin shirin ra'ayin malamai a ƙarshen mako.
Tumadalla, har yanzu dai muna tarayyar Najeriya amma batun ilimi, inda gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da wata makarantar zamani domin baiwa 'ya'yan talakawa masu hazaƙa damar samun ingantaccen ilimi a matakin da ya dace da zamanin. Wannan shiri na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na rage giɓin ilimi tsakanin yara masu hali da marasa ƙarfi a faɗin jihar, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Gwamnatin jihar ta gina irin wannan mahimman makarantu guda uku, kowace ɗaya a shiyar ɗan majalisar dattawan jihar, gami da sanya musu kayan aiki na zamani. Kuma gwamnan jihar Malam Dikko Umar Raɗa ne ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin makarantun a ƙaramar hukumar Caranci da ke jihar. A cewarsa, 'ya'yan talakawa ne zalla za su amfana da makarantun.
Wannan makaranta ba mu gina ta don ɗan kowa ba sai ɗan talaka. Mun gina ta ga wanda bai da damar da zai iya kai makarantar 'ya'yan shi makaranta ingantattu. In muka je ƙauyukanmu za mu ga yara masu ilimin gaske, amma sun kasance sun lalace, sun zama 'yan tasha saboda ba su da wanda zai biya masu kuɗi su je makarantun da ya kamata su je. Wannan dalilin ya sa muka ce in za mu ɗauki ɗalibi a wannan makarantar, ba sani ba sabo, sai wanda ya yi public school, sai wanda ya hito daga ƙauyukan da muke son mu ba damar da za su kawo 'ya'yayensu a wannan makaranta.
Waɗannan makarantu ne na sakandare ne kuma na kwana, abinda gwamnan ya ce duk yaron da ya samu damar shiga ba a buƙatar ya je da komai, gwamnati za ta ɗauɗa shi har ya gama. Gwamnatin jihar ne ta ƙara da cewar ta samar da ƙwararru kuma ingantattun malamai ta hanyar tantancewa wanda za su koyar a irin waɗannan makarantu. To koyaya masana harkokin ilimi ke kallon wannan hubbasa? Dr. Bishir Usman Ruwan Godiya malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina.
Wannan makarantu aka kirkiro da aka sa su a yankuna uku na mazaɓin ɗan majalisar dattawa na Katsina da Daura da Funtuwa, inda aka ba su kulawa da ya kamata a ba su, na tabbatar maka cewa cikin shekara 10 zuwa 20 za a samu ɗalibai matasa masu hazaƙa a ɓangaren kimiyya da fasaha zamani za su samu a jihar Katsina. Kuma fatan mu ma ita ce idan sun gama wa'annan makarantun, to kada gwamnati ta ba su haka nan, a ɗauke su kai tsaye, a ɗauke su in tayi ma a kai su ƙasashen waje, a ba su wasu kwasa-kwasai na musamman da muke ƙarancin su a jihar Katsina, domin kasance in sun dawo a watsa su kuma a jami'o'in mu da sauran manyan makarantu da kuma manyan manyan asibitocin mu da manyan manyan kamfanonin da ake da su, da tabbatar cewa sun amfanar da al'umma.
A nasu ɓangaren iyaye kuma talakawa waɗanda aka gina makarantun domin ilimin 'ya'yansu na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Izzatu. Wannan makarantu da ya buɗe namu na 'ya'yan talakawa, wallahi godiya muke, mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kaga ci gaba ya samu. Amma irin kuɗin nan ka ji an ce 50,000, dubu wani har 100,000 na ji ana faɗi. In Allah da hakan da aka yi mamu zai taimake mu sosai.
A yi ƙoƙari gaskiya kada siyasa ta shigo ciki wajen ɗaukar ɗaliban da za a kai waɗannan makarantu, kada son zuciya ya zamanto cewa jami'an gwamnati ko masu hannu da shuni ko masu hanya ya sa su riƙa sa 'ya'yansu a cikin waɗannan makarantu. A yi shi domin a tallafa ma wato 'ya'yan talakawa su ma su shiga wannan tsari.
Masana harkokin ilimin dai na kallon wannan mataki a matsayin wani gagarumin juyin juya hali ɓangaren ilimi a jihar Katsina, wanda ka iya zama koyi ga sauran jihohin Najeriya wajen tallafa ma yara masu hazaƙa daga gidajen talakawa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To daga Najeriya bara mu kuma makociyarta jamhuriyar Nijar, inda babban mai shigar da kara na gwamnati ne ya yi wani zama da shugabannin jami'an tsaro masu binciken laifuka a wani mataki na samun cikakkiyar fahimtar juna da kuma zaburar da jami'an tsaron kan batutuwan da suka shafi ayyukansu na bincike tare da mutunta hakokin jama'a. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya haɗa mana rahoto a kai.
Kamar da yadda aka riga aka sani, batun shari'a na daga cikin manyan batutuwa guda huɗu da shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Abdulrahman Tchiani na Jamhuriyar Nijar ya sawa a gaba don ganin ya inganta, ta yadda al'umma za ta yarda da ma'aikatun ƙasa na shari'a da ma tsarin shari'a.